A'a, Asma'u, ashe bai kai ki gida ba har yanzu? Cikin murmushi Abdullahi ya kalle ta, "Baba, nan za ta kwana, gobe sai na kai ta gida." Zama Asma'u ta yi kusa da Abdullahi, "Ni gaskiya ba zan kwana ba, na ƙosa na ga babana." Ki ga babanki? Ke baki ji kunya ba, ganɗareriya da ke kike wannan maganar? Cikin sauri ta ɗaga kanta ta kalle shi, "Au, dama ganɗareriya ce ni, kuma kake ce min ‘yar cillaga?" Dariya sosai Alhaji Babba ya yi wa Asma'u tambaye shi. Abdullahi ma dariya ya kafin ya ce, "Haka ne fa, ‘yar cilliga ce, mancewa ne. Ni ka daina ce min ‘yar cilliga, babu ka ce mai ya kai ni gida." Abdullahi, tashi ka kai ta gida, wai me yasa baka riƙe girman ka ne? Ƙanwarka ce, amma ka maida ta abokiyar wasanka. Baba, da safe zan kai ta, ke tashi ki je ki kwanta, kar ki matsa min, da safe zan kai ki. Zumbura baki ta yi, don gudun kar Alhaji Babba ya matsa masa ya kai ta gida ya sa yi saurin cewa, "Akwai dambu a mota, ɗauko ki cinye toshiyar baki na baki." Ban ci, ni ma ina da shi. Kina da shi? Waye baki? Abdullahi ya tambaya yana mai zaro ido. Hajiya mana. Ƙara zaro ido ya yi, amma matar nan makira ce wallahi tallahi. Tsawa Alhaji Babba ya yi masa, "Kai kana da kai kuwa? A gabana?" Ya haƙuri baba, ban san lokacin da na faɗa ba. Dambun nama ta bani, har tana wani cewa na ɓoye kar na bari Asma'u ta gani. Ka gani, ashe ita ma ta bata. Je ki ɗauko na gani wanne ya fi yawa, nawa ko naki. Dariya sosai Alhaji Babba yake yayin da Asma'u ke faɗin, "Na san nawa ya fi yawa, ai dan ni ta yi, ni ce nan na ce ta min." Ficewa ta yi daga ɗakin cikin saurinta. Amma ka ji kunya Abdullahi, duba abin da kake kamar wani ƙaramin yaro. Baba, to ai tun kafin a haifi Asma'u ni ne ɗan gatanta. Me yasa yanzu za ta dinga daidaita ni da Asma'u? To idan wannan maganar kake yi, ai ta Hajiya ta kowa ce. Idan ka san irin soyayyar da Hajiya ta nuna wa Umar naka ba komai bane, dan dai shi ɗin wawa ne, bai mata halacci ba sam. Nan da nan Abdullahi ya haɗe fuska, "Baba, ka yi haƙuri, aiki ne yake tare shi. Mama ta gaya min kana fishi da shi, na kira shi ma gobe da safe zai iso." Ai da ka sani ka bar shi, in ga iya hankalin shi, akan me zaka kira shi? Cikin wannan yanayin Asma'u ta dawo, jin baba na ta zazzagawa Abdullahi faɗa, ya sa ta yi tsaye jikinta a sanye. Wannan karen mai suna Umar Alhaji Babba ya fi shi da shi. Tsaye ta yi a ranta take faɗin, "Waye Umar kuma?" Sai da Abdullahi ya yi ta bawa baba haƙuri, sannan ya haƙura, ya bar zancen. Riƙe hannun Asma'u Abdullahi ya suka nufi ɗakinsa. Tsalle ta daka ta dire a gadonsa. Ba komai ke birge ta ba, sai irin laushin katifar Abdullahi. Duk gadon da take hawa, babu wadda katifarsa ta kai laushin ta Abdullahi. Shi komai ma dai nasa daban yake. Ɗan gayu ne na bugawa a jarida, duk samarin unguwarsu da na unguwar babu wadda ya kai Abdullahi gurinta. Murmushi kawai ya mata, kai tsaye ya nufi toilet ɗin da ke makale jikin ɗakinsa. Bai jima ba ya fito, ya zauna bakin gada, miƙa hannu ya ɗauko robar dambun. "Kin ganawa wanne ya fi yawa?" Iya dubawa ta duba amma ta rasa gane wanne ya fi yawa. Gashi so take ta kular da Abdullahi, don haka ta kai nata hanci ta sauke, sannan ta kai na Abdullahi cikin sauri ta sauke. "Ba iri ɗaya bane ai, naka na wancan satin ne." Tun kafin ta rufe baki ya ce, "To wallahi shi zaki ci, ki ajiye min nakin." Taɓi, wallahi ba zan baka ba, ai kowa ya san nashi. Cikin sauri ya kai mata hannu, ya kama wuyanta kamar inda ya saba. Ciki cikin kwacewa ta fara yayin da yake ƙara danne ta. Haki take sosai, amma ta kasa ƙwatan kanta. "Wayyo Hajiya, zai kashe ni, yayi Abdullahi da zafi fa, gaskiya ka bari, bana so." Ganin ta rasa inda za ta yi da shi, ta fara hawaye. Tsayawa yayi tak da dariyarsa, "Kuka kike yi? Daga wasa? Allah ya baki haƙuri." To sakowa ta yi da ƙafafunta tana share hawaye. To wai kai baka da wurin wasa sai wuyana? Ko ma ai ma danne min nan ɗina kake yi da sandar hannunka. Ƙirjinta ta nuna, don haka ya saki baki yana kallonta. ‘Yan matasan nonuwanta ya gani a gurin, kankance idonsa ya yi. "Sharri zaki mun? To me a gurin? Wallahi duk ranar da ka shaƙe min wuya Zafi gurin ke min, akwai fa abu a gurin. Kawar da idonsa ya yi, "Ni ban ga komai ba." "Ka rantse da Allah baka ga komai ba." "Na rantse ban ga komai ba." Gyara zamanta ta yi, "Ƙila to ni kaɗai nake jin su, amma akwai abu a gurin." Dariya sosai Abdullahi ya yi. "Gaskiya kuwa ke kaɗai ke jin kayanki, ni fili nake gani." Kawar da zancen ta yi da faɗin, "Yau ya Abdullahi." "Na'am, ina jinki." "Waye dattijo?" Wani irin kallo ya jefa mata. "Ke fa wawiya ce, dattijon ne baki sani ba?" "Ni ban san shi ba wallahi, ina jin dai ana kiran sunansa." Kwanciya ya a gadon, ƙafafuwansa a ƙasa. "Kin san dattijo, sai dai ki ce kin daɗe baki gan shi ba. Yayana ne." "Yayanka ko abokinka?" "Abokin kuma? Eh to, amma ai babanmu ɗaya, kuma ya girme ni sosai don yana shawara da ni. Ba shi zai sa na kira shi aboki ba, yayana ne." "Taɓɗijan, amma kuwa bai da mutunci. Ke, kin san waye ya dattijo kuwa? Gobe kafin ki wuce za ki gan shi, yana nan tafi." Tsaki ta ja, "Ina ruwana da shi nito, ko ya kai bishiyar rimi girma ba zai ban tsoro ba wallahi." "Har kina wallahi? Ya dattijo ne fa, dattijo wargi, dattijo wargi babu sunan wani abu, wai shi dinkim." Turo baki ta sannan ta ce, "To waye kuma Umar?" "Ke ni karki dame ni, kin ishe ni da tambaye tambaye. Wai ma me ya kawo miki wannan tambaye tambaye?" Cikin zabgawa Abdullahi harara ta ce, "Ɗazun ina ji baba yana faɗa akan dattijo, yanzu kuma na ji yana yi akan Umar. Ashe kunnenki na gurin shine ko ki taya ni bashi haƙuri. Dattijo shine Umar ai." "To me yasa ake ce masa dattijo, sai ka ce wani tsoho?" "A'a, ni kam ki tambayi wani, na gaji. Ko baba ne ki je ki tambaya, kin ishe ni, wuce ki je ki kwanta." Yar dire ta fara yi a gabansa kamar yadda yara ke yi. "Ni ban jin bacci, haka nan a ce dole sai na kwanta? Idan ba ka son magana ka kai ni gida mana." Miƙewa yi ya nufe ta kamar zai dake ta, a guje ta fice tana waiwayensa. Yana ganin fitanta ya saki murmushi, ƙofar ya rufe, sannan ya kwanta yana mai tuno ta cikin zuciyarsa. Komai nata burge sa yake, duk wani motsinta tafiya yake da hankalinsa. Yana mai matuƙar son kasancewa da ita, baya gajiya da tsokanarta ko baya gajiya da wasa da ita ko kaɗan. Haka yayi ta tuna Asma'u tare da ɗabi'unta, ciki har da rigimarta, tunawa yi da cewan da ta yi saddan hannunsa na danne mata nan gurin. Dariyarsa ya yi mai sauti tare da faɗin a fili, "Wai ita nan ta girma, to wai ni daman har wani sandan hannu nake da shi?" Hannunsa ya kalla, sarai ya gane abin da take nufi, sai dai shi ko kaɗan ba da gangan yake ba, amma "Zan kiyaye," ya faɗa cikin zuciyarsa. Misalin 8 na safe Asma'u ta tashi, wannan karan ita kaɗai ce a ɗakin Umma. Ko ina Umma ta tafi da safiyar nan? Wanka ta yi har ta gama shiryawa, Umma bata shigo ba. Daga gefe ta hangi abin karanta gurin ta isa, ta fara ci kenan Umma ta shigo, da alama ran ta ɓace yake, don ko sallama bata yi ba ta shigo. Mun Umma ta yi da kallo yayin da ta haye gado ta juyo wa Asma'u baya. Kallo Asma'u ta yi ta bin Umma da shi. Da ƙyar ta ƙarasa karanta, a ranta take faɗin, "Gidan nan ba daɗi wallahi, bara na yi maza na cewa ya Abdullahi ya kai ni gida." Agogo ta kalla, ganin 9 saura ya sa ta miƙe a ruɗe. Fitowa ta yi tana faɗin, "Na san ma ya tafi kawai ya bar ni." Ɗakinsa ta gani a rufe, don haka ta ja ta tsaya a tsakar gida. Idanta cike da hawaye, haka nan ta ji ba ta jin daɗin gidan nan. Daga can idanta ya hango mata wanda ɗaki buɗe, wadda tun da take ba su taɓa ganin sa buɗe ba, ko da yaushe rufe ɗakin yake. Da ke gidan Alhaji Babba babban gida ne kasancewar matansa biyu, sai dai yaransa kusan gaba ɗaya mama ce ta haife su, domin ita ce komansu, ko faɗa ne ita ce masifar fiya, duk da cewa Umma ta fita mai yintaka, amma da alama ita ba ta taɓa haihuwa ba, domin ɗakinta babu kowa saɓanin ɗakin mama da ko da yaushe yaran gidan cike suke cikinsa. Ƙofar ta sake kallo, ita kanta ƙofar a bar kallo ce. A hankali ta ƙarasa bakin ƙofar, motsi ta ji da alamar akwai mutum a ciki. A hankali ta ɗaga labulan. Takalmin Abdullahi ta gani, ga kuma wani Kwaftareren takalmi irin na sojoji kusa da shi. Ɗan zaro ido ta yi tare da saka ƙafar ta ciki, tana ƙara bin kwaftareren takalmin da kallo. Wani ƙamshi ne da ke hancinta, wadda ya sa dole ta sauke idonta wajen bin ɗakin da kallo. Lafiyayyen falo ne da aka shirya aka kuma kashe mawa naira. Baki ta sake ta kallon gurin sosai, ya burge ta. Ga wani irin sanyi mai daɗi da yake ratsa ƙofofin jikinta. Abdullahi ta hango zaune a ƙasa. Cikin tsananin mamaki ta ce, "Ya Abdullahi, dama akwai gurin nan a cikin?" Yawun bakin ta ɗaukewa ya lokacin da ta hango wani tanƙamemen picture manne a bangon ɗakin. "Kutumar ubancan," ta faɗa ba tare da ta shirya ba. Tana juyo Abdullahi na faɗin "Subhanallahi," amma ko sauraron shi bata yi ba har ta isa gaban hoton. Hannunta ta kai ta shafa mutumin da ke jikin picture ɗin. Idonta ne ya kai kan sunansa, sunan da ke rubuce a jiki. IS Umar Muhammad Umar. Bakinta buɗe a fili ta ce, "To wannan sojan wani ƙasa ne? Na gan shi da farar kaya. Daman sojoji suna saka farin kaki ne?" Waigowa ta yi ta kalli Abdullahi, harara ya zabga mata domin duk abin da take faɗin yana jinta. Ita ko cikin ranta faɗin take, amma gaskiya yana da kyau ba kaɗan ba, ya fi kowa kyau cikin gidan nan. Gyaran murya Abdullahi ya mata. Da ƙyar ta iya cire idonta kan hoton, a hankali ta fara shigowa cikin falon, sai yanzu ta kula da zandareren mutumin da ke kwance saman kujera ya yi rubda ciki, daga shi sai gajeren wando, yayin da Abdullahi ke zaune ƙasan kujeran da yake hannunsu cikin na juna. Duk da cewa mai kwanciyar rubda ciki yayi kuma ƙeya ya bama wa Abdullahi, sai dai hannunsa ɗaya da ya bar wa Abdullahi yake riƙe da shi, lokaci zuwa lokaci yana tausa hannun da alama lallashinsa yake. Gefe guda kuma wannan fararen kakin sojojin ne a jiye, da alamu su ya cire daga jikinsa. Bayan ta gama ƙare musu kallo, ta zauna kujeran da ke kallon tasu tana mai zuba musu ido. Murmushi Abdullahi ya mata da alama bai son yin wani motsi ko hayaniya. Wani irin kallo ta wurga masa sannan ta ce, "Ka dawo kurma ne?" Ya faɗi tare da sa ɗaya hannun shi cikin gashin mai kwanciyar yana kwantar da gashin. Ido kawai ta zuba musu. Zuwa can ta ji na kwancen ya saki wani wawan ajiyan zuciya. Cikin sauri Abdullahi ya ce, "Yawa brother, ko kai fa kai haƙuri don Allah." Shiru falon, illa ajiyan zuciya da mutumin ke yi. Zuwa can Abdullahi ya saki hannun ganin alamar yayi bacci, cikin dubara ya gyara masa kwanciyar. Sannan ya ma Asma'u alama da hannu cewa su je. Ɗakinsa ya buɗe suka shiga, yayin da Asma'u na kasa daga gefe. Kenan dattijan har ya iso. Abdullahi na bajewa akan gado ya ce, "Gashi kuma kin gani, wannan na jikin picture ɗin shine kwance kan kujerar nan?" "Eh," Abdullahi ya amsa mata da shi, yayin da ta sake cewa, "Amma gaskiya ƙato ne, duk girman ka ya fi ka. Sojan wata ƙasa ne shi ɗin? Na gansa da faran kaki." Ke fa mahaukaciya ce, sojan garinku ne, uniform ɗin navy ɗin ne, baki sani ba, ‘yar ƙauye kawai." Baki ta riƙe jin Umar navy ne, cikin rawar baki ta ce, "Amma shi ne baya jin magana, baya tunanin wata ran ya nutse a ruwa, kuma bai neman gafarar Alhaji Babba ba." Cikin tsananin takaici Abdullahi ya ce, "Ai sai ki je ki nutsar da shi, mahaukaciya kawai. Ke fita ki bani guri, bacci zan yi." "Tab, ni gida za ka kai ni, kana ta ja min rai wallahi, sai sati mai zuwa ko ka zo ba za na ba, gara ma ka wuce abinka." "Eh na ji, je ki dai, tunda na fita sallah ban dawo ba sai yanzu, muna ganin baba. Muna gurin baba, ki wuce kar ki bari na miƙe, domin idan na riƙe ki sai na miki abin da baki so." Cikin bige-bigen ƙafa ta fita domin gidan kwata-kwata ba bayya mata daɗi, ji take kamar akan ƙaya take. Ɗakin Umma ta koma, wannan karan Umma na zaune ita da mama, magana suke amma suna ganin ta suka yi shiru tare da binta da kallo. Wani irin kallo mama ke mata, dama tuni jinin su baya haɗuwa da mama, ta rasa abin da yasa mama ke ɗaure mata fuska. Sun kuyar da kai tai domin kallon da mama ke mata ya fi kama da harara. Bata ɗago ba, Sai da ta ji fitan mama daga ɗakin. Zo ki zauna mana Asma'u, kin ga yayin naki ko? Na san yana wurin dattijo. Eh, na gan shi Umma, amma ya ƙi kai ni gida, wai ya ce sai ya yi bacci ya tashi. Umma, sai jami'ar rai yake, gashi yau ban je makaranta ba. Rabu da shi, idan har dare yayi bai kai ki ba, sai ki bi babanku ya kai ki. Ko da yake shi ma ɗin ina tunanin tun zuwan dattijo bai koma bacci ba, shi yasa bacci zai dame shi. Umma, cikin dare ya zo ne? A'a, misalin 3:45 ya iso. Sun kuye da kanta sai tana tunanin su dai maza ba sa tsoron hanya. Haka ta wuni gidan babu daɗi kuma ba su da ƙananan yara. Anti Maryam da Anti Aisha duk sun yi aure, don haka gidan bai mata daɗi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a shiri na gaba.